Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah ya ce, lan yufliha qaumun, wasu mutane ba za su taɓa rabauta ba, wallau amrahum imra'atan, da suka jingina al'amuransu zuwa ga wata mace. Rawahu al-Bukhari, Bukhari rawaito wannan hadisin. Abinda wannan hadisi yake nuni shine manzo Allah yake cewa babu al'ummar da za ta rabauta wadda ta samu ta zamanto musu shugaba. Ma'ana wannan hadisin yana nuna baya halatta a musulunci a ɗora mace shugabanci. Malamai sun yi saɓani, alwilaya amma ce ko alwilaya khassa, ko kuma kowanne daga cikinsu ne. Mafi yawancin malamai suna ganin wannan hadisin amun ne li kulli wilaya, kowace irin wilaya, ma'ana kowane irin shugabanci. In dai za a ce mace ita ce babba, za a samu jama'a a ƙarƙashinta, daga cikin jama'ar kuma akwai maza a ciki, to wannan shugabancin baya halatta. Wasu malamai suna gani a wannan ya shahi alwilayatul amma ne, shugabanci na gaba ɗaya, na ƙasa gaba ɗaya. Shi yasa za ku ga a kwanakin baya a Nigeria an yi ta kai kawo, an ta taɓurza tsakanin malumai game da wata mata da ta huto tana son ta yi gwamna a garin mai yake da suna Jigawa ne ko? Adamawa, yawa, a garin Adamawa. An gane ko? Wasu malamai suka ce ya halatta ta yi don ba shugabancin ƙasa ba ne, don shugabancin ƙasa ne ya haramta mace ta yi. Amma shugabanci wanda bai kai na ƙasa babu laihi. An gane da kyau ko? Suka ce a'a, kowanne irin shugabanci matuƙar jama'a ne za ta jagoranta. Wannan magana ita ce ta yi zamantowa mai yake da suna al'akrab, ita ta yi kusa ga mai yake da suna ga dalili. Al'amari na shugabancin mace, turawa sun caccaki musulunci sosai akan wannan. Suka ce musulunci ya mai da mace dabba, ya mai da ita ba komai ba, hatta ma shugabanci ya ce ba za ta yi ba. Kuma ya ce duk matar da duk mutanen da mutane ke shugabanci ba sa rabauta. Sai ya kasance kuma su da suke inkarin musulunci, su da suke mai yake da suna sukar musulunci akan wannan suƙin ma ba su yarda mace ta mulke su. An gane da kyau ko? Ƙasa guda ce mace ke mulkin su daga cikin ƙasashen Turai, ita ce ƙasar Ingila. Ko su ba mulki ba ne wannan mulki na gaba ɗaya, domin sarauta ce, gargajiya ce. Yanzu misali a nan ba akwai sarautar gargajiya ba? Yanzu sarakunan gargajiya suna sa dole ai, suna hana ai, ba su da wani tasiri sosai. To ko a can kin ma sarauniyar ita ce daban, amma kuma akwai gwamnati daban. Shine akwai prime minister wanda su ne ke tafiyar da al'amarin gwamnati. Idan kuka lura a ƙasar Faransa, sukin ma har yanzu mace ba ta mulkin su ba. Mace ta sha hitowa suke zaɓenta. Misalin Macron yanzu da yake mulki, mutanen ƙasar Faransa mafi yawancin sun kyamaci Macron tun mandansa ta farko. Yanzu manda ta biyu, zaɓe na biyu da ya zo za a yi, da a ce wani namiji ne takara da shi, da sun zaɓi wannan namijin. Amma da yake mace ce, ita ce Marine Le Pen, suka ƙi zaɓar ta. Dan me yasa? Dan saboda su kansu ba su yarda ba a ce mace ita ce ne, ita ce shugabarsu. Amurka su ma Donald Trump da wannan matar yanzu da aka yi. Donald Trump su kansu sun san da cewa akwai matsala mulkinsa. Su kansu ba su yarda da cikakken hankalinsa ba. Amma tun da mace ce sun kwammace masu zaɓi mai taɓin hankali da wa da mace. An gane da kyau ko? Wannan sai nuna su kansu da suke sukar wannan, su kansu ba su yarda da wannan.